Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Obama ya ƙi ya gana da takwaran aikinsa na Philippines bayan Rodrigo Duterte ya ci mutuncinsa a wani taron manema labarai. Rahotanni daga Najeriya sun ce jami'an tsaron farin kaya na SSS sun kama ɗan jaridar nan Ahmed Salkida bisa zargin alaƙa da 'yan Boko Haram. Za mu kuma leƙa ƙasar Kyrgyzstan, inda yanzu haka ake gudanar da gasar wasannin makiyaya ta duniya. To ko mecece manufar wannan gasa? Shugaban Philippines Rodrigo Duterte ya ce ya yi nadamar kalaman ɓatancin da ya yi akan shugaba Obama. Ya dai bayyana Mr. Obama a matsayin ɗan karuwa. Fadar White House ta mai da martani ta hanyar soke ganawar da aka shirya tsakanin shugabannin biyu a bayan fagen taron kolin ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya a Laos. Gadin rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wannan diplomasiya ce salon Duterte. Shugaba Rodrigo Duterte na Philippines yana shirin shigarsa ta farko a fagen duniya a taron ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya ta ASEAN. Tafiyarsa ta farko zuwa waje kenan a matsayinsa na sabon shugaba. To amma sai hankali ya karkata ga yayyafa ruwa akan cece kuce.
Shugaba Duterte ya bayyana cewar rahotannin da jaridu ke watsawa cewar shugaba Obama zai yi masa lacca akan kisa ba tare da shari'a ba su ne suka janyo zafafan kalaman da ya yi, waɗanda a ƙarshe suka haddasa damuwa. Yayin damar yadda furucin nasa ga 'yan jarida ya janyo cece kuce.
Shugaban na Philippines da ya yi munanan kalamai akan manyan mutane a baya, ya muzanta jakadan Amurka a ƙasarsa da Papa Roma, sannan kuma yanzu shugaban Amurka. Ya yi mummunan lafazin ne bayan da aka tambaye shi abin da zai yi idan Barack Obama ya tayar masa batun kisa ba tare da shari'a ba.
You must be respectful.
Dole ka kasance mai mutuntawa, kar ka faɗi abin da kake so tare da shakku, ɗan karuwa. Zan zage ka a wannan taron.
Mutane fiye da 2,000 ne suka mutu a sumame a Philippines tun lokacin da Mr. Duterte ya zama shugaban ƙasa. An soke shi game da manufar ku harbe tukuna kafin daga bisani ku tambaya, wadda ya bullo da ita. An soke ganawarsu, to amma Mr. Obama bai yi magana a bainar jama'a game da ganawar tasu a jawabinsa na farko a Vientiane na Laos ba. Maimakon haka ya zaɓi yin magana game da ƙudurin dogon lokacin da Amurka take da shi ga yankin.
Amurka ta dukufa sosai a ko'ina cikin yankin Asiya da Pacific. Matsayinmu ya ƙarfafa kuma mun aike da kwakwaran sako cewar a matsayinmu na wata ƙasar yankin Pacific muna nan daram a lokuta masu daɗi da kuma marasa daɗi za ku iya tunƙaho da Amurka.
A baya dai Mr. Duterte ya ƙi sassauta salonsa na ƙin tauna maganarsa kafin ya furta. A gaba zai buƙaci tashi tsaye domin tabbatar da kyakkyawar dangantaka tare da sauran ƙasashe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rahotanni daga Najeriya sun ce jami'an tsaron farin kaya na SSS sun kama ɗan jaridar nan Ahmed Salkida a filin jirgin saman Abuja bayan ya dawo daga Dubai inda yake zaune. Ahmed Salkida dai yana ɗaya daga cikin mutane ukun da rundunar sojin Najeriya ke neman ruwa a jallo bisa zargin cewar suna da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram. Ga dai Muhammad Kabir Muhammad da ƙarin bayani daga Abuja.
Shafin intanet na Sahara Reporters mai bada labarai ne ya fara ambato kama Salkida, wanda ya sauka a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a jiya. Shafin ya kuma ce wata fasinja wacce ta zauna kusa da ɗan jaridar a cikin jirgin ce ta tabbatar mishi da cewa jami'an tsaro na farin kaya wato SSS ne suka kama ɗan jaridar. Sai dai rundunar ta SSS har yanzu bata ce komai ba game da wannan lamari. Ita kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ba ta da masaniya game da kama shi. Gwamnatin Najeriya ma dai har yanzu bata ce komai ba game da lamarin. A watan Agusta ne dai rundunar sojin Najeriya ta ba da sanarwar neman Salkida ruwa a jallo bisa zargin da take cewa yana da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram. Wannan ya biyo bayan wani bidiyo ne da Salkidan ya ce Boko Haram ta saki, wanda a ciki take cewa tana shirye ta tattauna da gwamnati don sakin 'yan matan Chibok. Amma rundunar sojin Najeriya ta ce shi Salkida yana da masaniya game da inda 'yan matan na Chibok suke. Dan jaridar dai ya sha musanta cewa yana da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram ko kuma ya san inda 'yan matan na Chibok suke. Kuma har yanzu babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da kama shi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'an tarayyar Turai da suka sa ido a zaɓen shugaban ƙasa a Gabon sun ce suna da tabbacin cewar an tafka kurakurai a zaɓen.
Sun gano wata mishkila a game da wasu ƙuri'u a lardin haifuwar shugaba Ali Bongo, wanda ya lashe zaɓen da ƙanƙanin rinjaye. Tun farko kuma Firaministan Faransa Manuel Valls ya yi kiran da a sake ƙidayar ƙuri'un da aka jefa. Kotun Ƙolin Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin cewar ya kamata a baiwa wata yarinya 'yar shekaru 8 takardun shaidar zama 'yar ƙasa. An haife ta ne a Afirka ta Kudun, amma iyayenta sun ƙauro ne daga Cuba. Lauyoyinta sun zargi gwamnati da saɓawa tsarin mulkin ƙasar ta hanyar keta 'yancinta na zama 'yar ƙasa. Shugaban malaman Saudiya ya yi kakkausar suka a kan Iran, yana mai cewar jama'a ta ba musulmai ba ne. Grand Mufti Abdulaziz Al-Sheikh ya bayyana Iraniyawa da cewar suna da alaƙa da addinin Zoroaster, wanda shine addinin da suka fi bi kafin zuwan musulunci. Yana mai da martani ne ga sukar da Iran ɗin ta yi wa Saudiya a game da yadda take tafiyar da aikin haji. Jami'ai a Iraki sun ce yanzu sun yi nasarar kashe galibin gobarar da ta tashi bayan mayaƙan IS sun ƙona riyojin mai da dama. An kashe wutar a riyojin mai 10 yayin da take ci gaba da ci a riyoji uku. A watan jiya ne dai mayaƙan na IS suka fara tada gobarar yayin da sojojin gwamnati suka kore su daga yankin wanda ke kudancin birnin Mosul. To gasar wasannin Olympics ta Rio ta kasance wata muhimmiyar dama ga fitattun 'yan wasa na duniya ta nuna bajintarsu. Ga 'yan wasa irin su 'yan kokowa akan dawaki da masu farautar shirwa kuwa, suna nuna hazaƙa su ce a gasar makiyaya ta duniya da yanzu haka ake gudanarwa a Kyrgyzstan. Amma kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Haruna Shehu Maraba Jos, gasar tana da wata ma'ana fiye da ta wasanni kawai.
Iran Gish wasa ne na masu ji da ƙarfi da kuma gwanayen sukuwar dawaki. Masu wasan na ƙoƙari ne su kada abokan karawarsu daga kan dawakan. 'Yan wasa daga ƙasashe fiye da 50 ne suka hallara a Kyrgyzstan ɗin don shiga wasannin makiyayan na duniya. Baya ga wasan na Iran Gish, akwai kuma wasan Ordo. Wasa ne mai alaƙa da siyasa. Mutum zai yi ƙoƙarin tarwatsa duwatsun da aka tara ta hanyar jefa dutse. Kamar dai wani yunƙuri ne na juyin mulki.
Жакын калышып, жакын кирип барышып, алдын жагын караса.
Wasannin makiyayan wani yunƙuri ne na farfaɗo da al'adunsu bayan sun yi fama da danniya a ƙarƙashin mulkin tarayyar Soviet. A yanzu makiyayan na alfahari da gidajensu na gargajiya na tantuna da katako sun soma bunƙasa tun bayan da Kyrgyzstan ɗin ta sami 'yancin kai a 1991. Ajamal Amanviyaba malama ce da ke ƙoƙarin koyawa ɗalibanta waɗannan al'adun na gargajiya.
Ошол маалда жоюлуп бара баштады.
Al'adunmu sun soma ɓata, to amma a yanzu muna ƙoƙarin farfaɗo da su. Ba zan ce dukan matasa za su so su yi rayuwa irin wannan ba. To amma a birane, sannu a hankali mutane na ƙara sha'awar rayuwar makiyaya.
Эми эми кадам таштап атышат.
Gwamnatin Kyrgyzstan ta kashe maƙudan kuɗaɗe akan waɗannan wasannin. Tattalin arzikinta na tangal-tangal. To amma ta yi amanar cewa yana da muhimmanci ta kare rayuwar makiyayan don amfanin duniya.
To a fagen wasanni kuma ana ci gaba da wasannin tankaɗe da rairaya don shiga gasar cin kofin duniya ta 2018 a Turai. Sweden na fafatawa da Holland. A halin yanzu Sweden ɗin na da ci ɗaya, Holland kuma na da nema. Zakarin Turai kuma Portugal na karawa da Switzerland, kuma tuni Switzerland ɗin ta ci ƙwallaye biyu. Tun farko kuma Albania ta lallasa Macedonia da ci 2-1. A wasan tennis kuma Andy Murray ya yi nasarar kaiwa zagayen kwata finals a gasar US Open. Murray mai matsayi na biyu a duniya ya lalasa Grigor Dimitrov ne na Bulgaria da turmi uku a jere. Yanzu Murray ɗin zai kara ne da Kei Nishikori na Japan. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.